Yanzu haka dai rundunar sojojin Najeriya ta yi amfani da jirgin sama domin kai farmaki a maɓoyar 'yan bindiga a yankin jihar Zamfara, ko kuma mu ce tsaunukan da 'yan bindigan ke tsarewa, ko kuma wato su tsere su shige domin su samu mafaka a wa'innan dajikan. Ɗaukar mataki akan 'yan bindiga da kuma magance su kai ka ce tamkar ruwan wato sha ne a kofinka, ka san dai ba zai maka wahala ba ko? Haka yake a wajen gwamnatin Najeriya idan har tana son ta magance matsala. Za mu ba da misali da wasu misalai da mabambantan abubuwa da suka faru a baya wanda duka aka ɗauki mataki a kansu. Bari mu karanta abin da kafafen sada zumunta kamar yadda BBC Hausa suka wallafa tukunna, daga bisani sai mu yi bayani a kai. Amma kafin nan dai, kar a manta, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Kamar yadda muka ce dai, rundunar sojojin Najeriya ta ce ta yi wato sanar da kashe 'yan fashin daji waɗanda ta fatattake su a wani yanki da ake kira da Tsafe na jihar Zamfara bayan wani wato hari ta sama da ta kai. Mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya, Air Marshal, ya bayyana cewa an kai wannan hare-hare ne akan sansanin 'yan fashin na wato da sauri cikin gaggawa a ranar Juma'a bayan bayanan sirri da suka samu. Wato sun tattara bayanan sirri ne suka samar da cewa tabbas suna nan a wajen, suka kai wannan farmaki kuma suka yi nasarar halaka da dama daga cikinsu. Ya ce bayanai sun tabbatar da cewa 'yan bindigar na kare kaina ne a wurin da suka ɓoye a wato shanayen sata da suka sato, wato kamar yadda akwai wajaje da suka sato shanaye, sai nan suke tara su suke kuma wato ainihin fakewa, ƙila wajen yana da tsauni ko wani abu makamantan haka. An kai wannan hare-hare ne a wato sakamakon gano irin wannan bayanan sirrin nasu, kuma sun kai wannan hari da dama a jere a wannan lokaci. Wannan shine abin da ya karaɗe shafukan sada zumunta, kuma na ga ana ta yaɗa wasu hotuna ma ana ayyana cewa waɗannan hotuna ne na yadda aka yi fata-fata da waɗannan mutane. Kamar yadda na ce, akwai abubuwa da dama da ya faru a Najeriya lokacin da gwamnati take ƙoƙarin ganin bayan abin ya faru. Misali daga ciki shine, daga cikin matsalar tsaro da ya addabi al'umma akwai Boko Haram, akwai matsalar masu ƙwaƙular mai. Gwamnati da ta so ta magance matsalar ta magance matsalar, duk da cewa akwai bambanci tsakanin wancan matsalar da wannan matsalar. To amma mu kalli na Boko Haram. Akwai ɗaya daga cikin sojoji wanda ake ce mashi Adam Ashaka, na san mutane da yawa sun san shi, ya ba da labari game da wato yadda suka gudanar da yaƙi tsakaninsu da mayaƙa masu iƙirarin jihadi a yankin jihar Borno. Kamar yadda kuka sani, Najeriya, ba ma Najeriya ba, ko ina da ka gani a duniya yana da location ɗin, yana da number sa, kamar yadda shi ma Ashaka ya faɗi. Yanzu misali gidanka inda kake zaune, to yana da wani numbers. Ko ina a duniya haka yake, yana da number. Wannan number idan ana so a kawo wannan farmakin, to za a yi amfani da wannan number. Kun ji gaɓa ta farko? Gaɓa ta biyu kuma, in aka kawo, in aka ce aka ba drones ko aka kai wani hari, za a sa wannan wato me ake ce mai da suna makamin, a ce ga number, kamar kai ne a baka number waya, a ce in ka je ka je ka samu waje kaza, kana zuwa za ka kira number waya kaza, za ka ji wayar ta yi ringing ka ɗauka. Kamar haka dai fa. To haka shi wannan number makamin in aka ba shi number waje aka ce ya kai hari, to nan wajen zai kai. Kun ji gaɓa ta farko? Na biyu, idan gwamnati tana son binciken gano waje, kamar yadda shi Ashaka ya bayyana, ya ce suna cikin tsakar daji daga cikin birnin Maiduguri, barrack na Maiduguri za a kira su a ce musu ga 'yan bindiga nan, ga 'yan bindiga nan, kuna nan, suna nan kusa da ku, suna hannun damanku ko kuma suna gabanku ko kuma suna nan bayanku, ku juyo baya. Sai a gaya musu, sai su yi direct, sannan za a ba su number wannan wajen, sannan za su yi amfani da wannan motar tasu da take ɗauke da wannan rocket, za ta cilla wajen number da waɗannan 'yan bindigan suke. Ka ji gaɓa ta biyu da zai gwada maka cewa in ana so a magance matsala za a magance? Na uku, idan har wajen akwai mutane waɗanda abin bai shafe su ba ko kuma ba 'yan bindiga ba ne, akwai bayanan sirri da motsinsu da maganganunsu da suke yi ko da ba a waya ba za a ji. Ya ce abin da ya nuna haka shine lokacin da suka je za su kai wani farmaki, sun tare wasu hanya, sai aka ce musu ga wasu 'yan bindiga nan suna taro ku, suna so su zo, amma fa kar ku harbe su, kar ku kai musu hari, za su yi saranda ne, za su aje makamansu. Me yasa aka gane haka? Saboda maganganun da suka yi kawai an ji abin da suka ce da cewa za su ije makamansu ne, za su yi saranda. Wannan ya sa gwamnati ta gane, kuma aka kira daga barrack aka ce su anshe su ne kawai hannu biyu-biyu.
Su anshi makamansu su tafi da su, kuma haka aka yi, ya ce, kamar yadda Adam Ashaka ya bayyana. Aka anshi makamansu aka tafi da su, aka wato ba su kamar mafaka. Aka ci gaba da wannan farmaki. Ya ce duk motsin da za su yi suna amfani da waya irin na rediyo ɗin nan wadda ake amfani da wanda jami'an tsaro suke amfani da shi. Babu network ko ɗaya a dajin. In dai network ne wadda muka saba amfani da shi, sai wannan wayar rediyon kaɗai take da daman waya. In ba ita babu wata waya da wadda take da amfani, wadda take da daman yin amfani da wannan wajen. To don haka wannan na gwada maka me? Yana gwada maka cewa idan har ana so a magance matsalar nan, za a magance shi. In ana so a kawar da matsalar nan, za a kawar da matsalar nan. Me zai hana a kawar da shi shine yadda mutane ke wato kasuwa ko kuma ke biyan buƙata da wannan tsarin na 'yan bindiga. Suna cin abinci da shi kawai, shi ne kaɗai, ban da shi ba wata matsala da zai sa a ƙi magance shi. Da a ce ba a samu ko sisi, jami'an tsaro kuɗin da ake budget biliyoyin kuɗaɗe ne fa, trillions of naira ake cirewa na matsalar tsaron Najeriya. Ba wani wato yanki, ba wani wato aiki da ake cire masa wannan kuɗin yanzu a Najeriya kaf da ya wuce wannan matsalar na matsalar tsaro. To waɗanda suke ci a ƙarƙashinsa kuma wato suna da yawan gaske. Ministan tsaro kawai in ka ji wato da Shettima da kansa ya fito ya bayyana tiriliyoyin da ake cirewa na bajet ɗin matsalar tsaro. To tun da ko kana jin ana cire irin wannan trillions ɗin, sojoji suna cin abinci da shi, jami'an tsaro suna cin abinci da shi, 'yan siyasan da suke riƙe da muƙamai irin su ministoci da mai bawa minista shawara da mai waye da waye da mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, dole ta ofisoshinsu wannan kuɗin za su rinƙa kare kai ne. Tun da haka ne, idan ka ga an ƙi magance matsalar nan, kuma ka kalli wancan matsalolin da ya faru na Boko Haram aka ɗauki mataki, to idan ka ga an ƙi magancewa duk da kuɗin nan da ake cirewa, wallahi tallahi za a ɗora ɗawainiyar nan ne daga ƙarfin wannan matsalar akan gwamnati da kuma waɗanda suke riƙe da waɗannan muƙaman. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya samu dace. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.